Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, ina so in shiga aljanna, ina so in shiga addininka, amma addininka yana kin wasu abubuwan da ba zan iya barin su ba, amma ina so in shiga. Yace, kamar menene da me? Yace, gaskiya ni dai barawo ne, kuma ni mai neman mata ne, kuma ni mashayi ne. Waɗannan guda uku, kuma wannan guda uku, kuma ƙari ni mai ƙarya ne. Ina shan giya, ina neman mata, ina sata, ina ƙarya. Duk addininka ya ƙi waɗannan, amma kuma na son shiga addinin naka. Yace, ko za ka iya barin ɗaya daga cikin guda hudun nan? Yace, ɗaya kam zan yi ƙoƙari. Yace, ka je kar ka yi ƙarya. Shi kenan sai aka sallame shi ya tafi. Ya je wajen neman mata, har an gama komai da komai za a yi mummuna abu, sai ya tuna ci, a yanzu in na gama wata rana in na je ina zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in na ce masa har yanzu ina neman mata, to zai sa hukunta ni. In kuwa na ce ba na neman mata, na yi ƙarya, kuma ne masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari da haƙura da neman matan nan. Ya je wajen sata, zai ɗauki kayan mutane, sai ya tuna ce yanzu wata rana in muna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka iso kan maganan sata, idan na ce ban bari ba za a hukunta ne a yanke mini hannu. In kuma na ce na bari ban bari ba na yi ƙarya, ko na alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari da a bar satan nan. Ya je wajen shan giya, ya aje abin shan giya zai sha, sai ya tuna, ya ce to yanzu in magana ta koro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ya labari, in nace masa ina shan giya zai hukunta ni, in nace ba na sha na yi ƙarya, alhali ko na yi masa alƙawari ba zan yi ƙarya ba, bari dai a bar shan giyan nan. Shikenan can dai ya kasa neman wannan matar saboda riƙin gaskiya, ya kasa yin sata saboda riƙon gaskiya, ya bar shan giyan nan saboda riƙon gaskiya, baya ƙarya. Kaza nan ya je gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ganin sa manzon Allah sai yayi murmushi yayi dariya, sai mutum ma yayi dariya, manzon Allah kai babban likita ne, ka bani magani ɗaya ya warkar da duk ciwo na. To a riƙe gaskiya a rabu da ƙarya, a riƙe gaskiya a rabu da ƙarya.